Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin girki adon mace. Shirin Afirka TV 3 wanda muke kawo muku girke-girke kama daga namu na gida da kuma na ƙasashen ƙetare. Yau ma kamar kullum kuna tare da ni Ahmad Kai Ba Hula, zan jagorance ku a cikin shirin. A cikin shirin namu na yau muna tafe da wani girki ne, ma'ana masashin baki, wanda yake zuwa a ƙarshen cin abinci, kasancewarsa abu ne mai zaƙi, wato dessert ko kuma sweet a turanci. Wannan abinci ba komai ba ne illa apple turnover. Apple turnover abu ne wanda ake yin shi da apple, wato tufa. Za a samo ƙundumemiya kamar haka. Sannan ana buƙatar madara ta gwangwani, wato condensed milk mai sukari a ciki. Sannan ana buƙatar ice cream kamar container kamar haka. Sannan ana buƙatar fulawa kamar kimanin gram 250. Sannan ana buƙatar madara ta gari ita ma kamar kimanin gram 15. Sannan ana buƙatar butter ita ma kamar kimanin gram 15. Sannan ana buƙatar garin cinnamon shi ma kamar kimanin gram 30. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda apple turnover za ta kasance. To da farko bayan mun kawo apple ɗinmu mun ajiye, muna buƙatar wuƙa wanda za mu yanke shi. In muka yanke sannan sai mu ƙwaƙwale abin da yake ciki, sai mu ajiye shi a gefe. Sannan sai mu zo mu kwaɓa fulawanmu da ruwa da kuma butter. Ita ma sai mu murza ta, sai mu ajiye ta a gefe. Kafin daga bisani mu zo mu kawo mu fitar da shape ɗin mu sa apple ɗin a ciki. Ku biyo mu domin ganin yadda turnover za ta kasance. To yanzu za mu yanke apple ɗinmu kamar haka. To bayan mun fafake shi kamar haka, to yanzu kuma za mu zo mu aikata abin da muka kwakwashe a ciki, domin da shi ne za mu sake dawowa mu ɗure shi kuma a cikin apple ɗin. Ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu lokaci ya yi da za mu kwaɓa fulawanmu ita ma, sannan sai mu murza ta. Inda mun tashi kawai abin da zai rage mana shi ne sai mu yi wrapping ɗin shi kuma mu kai shi mu gasa shi. Kamar yadda muka ce kimanin gram 250 na fulawa, sai mu yi rami a tsakiya. Amma kafin nan sai mu ɗan sa gishiri ɗan kaɗan, ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Sai mu kawo madara, sai mu zuba kamar yadda muka ce cokali ɗaya, wato kimanin gram 15 kenan. Sai mu gauraya. Sai mu yi rami a tsakiya, sai mu kawo ruwa, sai mu zuba. Sai mu kawo butter, sai mu saka kamar yadda muka ce, ita ma kimanin gram 15. To yanzu sai mu ajiye shi a cikin mazubi, sai mu bar shi zuwa kamar minti 15 kafin nan ya tashi. Za mu rufe shi da yadi mai kauri kamar haka. Sai mu ajiye shi a gefe. To yanzu sai mu saka butter a kan wuta kamar kimanin cokali ɗaya, amma ƙaramin cokali na shayi. Sai mu kunna wutanmu kaɗan.
Sai mu kawo wannan cikin apple ɗin da muka ƙwaƙule, sai mu zuba shi. Sannan sai mu kawo garin cinnamon. Sai mu kawo madarar condensed ɗinmu, sai mu zuba a ciki. Sai mu kashe wuta. To, bayan kamar kimanin mintunan da muka ɗibar wa fulawanmu, kwaɓin fulawanmu ya tashi, za mu buɗe shi domin mu murza shi. Za mu kawo garin fulawa, sai mu baɗe inda za mu murza shi ɗin, sannan kuma rolling pin ɗinmu shi ma sai mu murze shi da fulawa saboda kar ya kama. Sai mu sa. To, bayan mun gama murzawa, za mu kai ga ɗauko murfin tukunya wanda da shi ne za mu fitar da shape ɗin domin kuma mu samu mu yayyanka shi, sannan sai mu haɗa apple turnover ɗinmu, daga ƙarshe kuma sai mu sa shi a oven mu gasa shi. To, yanzu za mu yanka kamar yadda muka ce za mu nemo murfin tukunya, da shi za mu yanka kwaɓin namu. Sai mu danna shi kamar haka, sannan sai mu kawo wuƙa, sai mu yanka shi. Yawwa, sai mu cire shi, sai mu ɗebe wannan. To, sai mu kawo apple ɗinmu, sai mu sa shi a tsakiya.
Shi kuma kamar haka. Yawwa, to sai kuma mu yanka shi yankan faifai kamar haka. Yanzu sai mu kawo wannan kwaɓin da muka yi. Yanzu kuma sai mu nannaɗe shi kamar haka. To yanzu lokaci ya yi da za mu kai shi cikin oven domin mu gasa shi. Domin da shi ne za mu yi decorating.
To, masu kallon mu da saurare, wannan shine sakamakon girki adon mace na wannan rana. Kamar yadda kuke gani a hannuna, wannan shi ake kira apple turnover. Gashi nan an yi garnishing ɗin shi da ice cream, sannan kuma an sa masa condensed milk. To, muna dab da rufe wannan gida na program namu, sai kuma muka yi katari da shugaban masu tsaro na wannan gida, wato Chief Security Oga Idris. Ya zo domin ya yi mana ɗanɗano, ya yi wa masu saurare alƙalanci, ya gaya musu yadda wannan girki namu yake mai suna apple turnover. Oga Idris, in ka shirya bismillah. Amma fa masu sauraro kar ku firgita saboda a cikin ɗamararsa yake. Malam Idris, barka zuwa.
Ah, barka.
An wuni lafiya? Ya ayyuka, ya al'amura?
Lafiya lau. Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To, wallahi mun gode Allah.
Ah, to masha Allah. Ka ce girki ya sauka.
To yau dai ga ka Girki ya sauka.
Ah, to masha Allah.
Ƙwarai da gaske. Muna son ka yi wa masu saurare alƙalanci.
To shi wannan ta ina ake yagarsa kenan?
Ka ɗanɗana. Duk ta inda ka gama.
Duk ta inda ka kama.
Duk inda kama ya maka. Yawwa, gaba ɗaya za ka riƙe shi, ka riƙe shi da kyau, ka damalmala shi a bakinka. Yawwa, haɗa shi gabaki ɗaya.
Kai.
Yawwa, ɗauko shi, ɗauko shi haka.
Wannan
Yawwa. Yawwa. Malam Idris, ya na ga kana nema ka zama bebe.
Masha Allah.
Na ga kana ta ɗaga hannu, ka ɗauko marafuli ne.
To ai ka san da ka ji na kasa magana, ka san shi in daɗi yayi daɗi, wallahi ba a magana.
Eh, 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 Allah ko?
Ai in ka ji an yi magana daɗin bai kai ba.
Ai na ga alama, na ga alama.
La ilaha illallah.
Kawai iya nuna hannu kawai kake.
Wato mata, duk matar da ta yi wa mijinta wannan aka buɗe baki, wallahi ba kishiya.
Eh, eh. Ah! Kakka ba.
Ya an jima.
To, Allah ba mu alheri, a gaida gida. To, masu kallon mu da saurare, haka ne ya kasance a cikin shirin namu na girki adon mace na wannan rana. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya sada mu da ku. Ni ne naku Ahmad Kai Ba Hula. Nake cewa ku ci gaba da sauraron Africa TV 3, sannan kuma ku ci gaba da sauraron mu a Salam Africa Radio a tashar zangon FM mita 104.7 a faɗin Kano da kewaye baki ɗaya. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a dandalin sada zumunta kamar Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Telegram da kuma TikTok. Sannan za ku iya bibiyan mu ta WhatsApp. Nake cewa ku huta lafiya sai wani lokaci idan Allah ya sada mu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.